أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا أحمد بن محمد قال أخبرنا عبد الله ابن المبارك قال أخبرنا عبد الرحمن ابن زياد ابن أنعم ابن أنعم ابن أنعم يتي ابن أنعم كوا ابن أنعم يتي إيه؟ أن عبد الرحمن بن رافع وبكر أخبراه عن عبد الله بن عمرو قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم ياتي إذا أحدث يعني الرجل، مفهوم لا مفهوم إذا أخرج، إذا أحدث يعني الرجل كو وقد جلس في آخر صلاته، يا زونا كرشن سلسة، وقد تبس يا زونا كرشن سلسة قبل أن يسلم، كافين يا سلم سلسة، فقد جازت صلاته، ya ce sallarsa ta yi. Wannan hadisin qalu hadha hadithun da'ifun. Ai ba yau ba ne abin da zaka faɗa ba. Za ga malaman da zaka je ka tarar da su cikin aljanna haka su akan mazhabin su. Mazhabin wane ne cikin sahabbai? Abuwa Abu Hurairah. To ko tare za ku shiga? Hadha hadithun da'ifun. Raunin sashe suka je fihi Abdurrahman Ibn Ziyad al-Ifriqi wa huwa da'if. To yanda ilimin hadisi yake kenan, inda ake samun kwarewa kenan cikin ilimin hadisi. Abdurrahman Ibn Ziyad ibn An'am waɗanda ba su san shi ba sai suka ce da'ifi. Akwai tabakatu ulama Afriqiya li Abi al-Arab, wani babban malami ne sunan shi Abu al-Arab. Za ta neman shi ban same shi, sai da na shigo Kano a ƙofar mata akwai inda ake sai da littattafai kusa da zango ɗin nan. Ina shiga shekaru kusan 40 30, ina ganin shi na yi murna na ɗauka na sai shi ya kawo, tare da cewa a Madina sai da na rubuta wannan maganganun duka na Abdurrahman al-Firiki. Na rubuta ya kai shafi ɗaya ko biyu, malamai da suka yi magana a kan shi. Waɗanda ba su san shi ba suka ce da'ifi ne. Abul Arab ya ce wanda ya ce da'ifi ne bai komai ba, bai san Abdurrahman Ibn Ziyad ibn An'um ba, ba da'ifi ba ne, sahihi ne. An fahimta? Saboda akwai matsaloli da in malami ma ya yi kuskure cikin wannan hadisi ko cikin wannan hadisi ko ya ce da'ifi ne, wa'yansu su ce da'ifi ne. An fahimta? Wa'yansu ma sai su ce a'a, da'ifi ne akan hadisan da ya kuskure, amma sauran hadisan su duk lafiya lafiya, ba za a jefar da shi saboda wannan kuskure. An fahimta? To sa'an nan kuma malamai sun kasu kashi nawa? Akwai masu tsanani, akwai masu sassauci, akwai matsakaita a cikin komai, a cikin komai, a cikin ilimin hadisi. Su Imamu Bukhari da su Imamu Tirmizi da su Yahya ibn Ma'in, masu tsanani su Yahya ibn Ma'in kenan, masu abin nan su Imam Bukhari, masu sassauci Imam Tirmizi. In baka fahimci wannan ba sai ka shiga cikin ilimin hadisi kana barna, kana ganin cewa gyara kake. In illar kan Abdurrahman bin Amr al-Afriki ne, hadisin ba da'ifi ba. An fahimta? To za mu ci gaba da wa huwa da'ifu. Wal hadisu akhrajahu Tirmidhi. Imam Tirmidhi ya fitar da shi cikin Sunan Tirmidhi fi Sunan. Wa qala, sai ce hadha hadithun laysa isnaduhu bil qawi. Wai me kenan? Hadha hadithun laysa isnaduhu bil qawi, wai me kenan? Eh, ba haka yake nufi ba. Laysa bi qawi da laysa bil qawi. Imam Tirmidhi yana da isla, ya ce laysa bi qawi daban, laysa bil qawi inda al muqarana.
Laysa bil qawi inda al muqarana, in za a karana shi da wani, ba wai abin za a jefar da shi ba ne kaulan wahidan ba. Istilahi ne na laysa bil qawi wa laysa bil qawi. An fahimta? Wa qad tarabu fi isnadihi wa ad-Daraqutni fi sunan wa an-Nasa'i fi al-Kubra, wanzur Fath al-Bari li Ibn Rajab al-Hanbali. An fahimta? To da a ce ɗalibin ilimi ne kana yi ne da gaske, yau ba za ka yi bacci ba sai ka bi wannan hadisin, ka bi ka gani me aka ce a ciki, ka nemi Abdurrahman al-Ifriqi ka ji me aka faɗa a ciki, waɗanda ba su san shi ba da waɗanda suka san shi, masu tsanani da masu sassauci da masu menene da menene. Haka ake tafiyar da ilimin hadisi. Shi yasa yana da wahala ka ɗauki littafi ko ka sayi littafi ka fahimci komai cikin ilimin hadisi, ke ka zauna da malaman da za su karantar da kai. An fahimta? Mai Suyuti ya ce fannahau wal lugatu haqqu man talab wa khudh min ar-rijali la min al-kutub. An fahimta? To abin da suka faɗa ke. قال أخبرنا عمر بن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم بن جعفر قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا عبد الرحمن بن زياد ابن أنعم. Wannan ku bai ce me? A a a a. Ibn ma an umi an Abdurrahman bin Rafi'in wa Bakr bin Sawada an Abdullah bin Amr anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qada al-imamu as-salata, idza qada al-imamu as-salata, ma ma'ana qada huna? Eh, wa qa'ada, ya zauna, fa ahdatha qabla an yatakallama, sai alwalarsa ta warware kafin ya tahiyya, faqad tammat salatuhu wa man kana khalfahu mimman atamma as-salah. Anzur al-hadith as-sabiq. To da zaka ɗauki wannan hadisai guda biyu ka shiga ka je ka yi magana ka je ka, saboda zaka ji abubuwan da malamai suka faɗa. Akwai malaman da mazhabin su kenan, sallarsa ta yi. Eh? An kaga an mai da ilimi hayaniya da surutai da menene da menene, hayaniya ake, ba wai ba a karanta ilimin ba ne. Sai ka karanta manyan malamai a cikin ilimi, kaga abin da suke faɗa, kaga yadda ake yi tun daga sahabbai har zuwa inda ka sani. Faqad tammat salatuhu wa bihi qala al-Hakam, babban malami al-Hakam, wa Hammad da Hammadu, wa huwa qawlu ashabir ra'yi, mazhabin zuwa kenan, mazhabi guda kenan fa. Sai ka tattara su duka suka su wuta? Iya za ka yi da su? Dole ko? Eh, ya zama dole ke. Ba ibada suke yi ba? Sai wajenka kake ganin kuskure ne ko? Saboda kai kana ganin kuskure sai Allah ya ɗauke su suka wuta? Karuwa take karuwanci, karuwanci ibada ne? Aikin kirki ne? Ta yi aiki guda Allah ya gafarta mata. Allah ya gafarta mata. Wani bawan Allah kuma wani ya ga wani ya yi kuskure, sai ce me Allah ba zai gafarta me? Me ya faɗa? Allah ba zai gafarta masa ba, sai Allah ya nuna masa me? An gafarta masa, kai ka shiga wuta. Aka ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ana fahimta ko ba fahimta? Ana fahimta a hankali ko? Babban misali shine karuwanci ba ibada ba ne, kuma fasadi ne, barna duk duniya kuwa zan barna ne, amma aiki ɗaya ta yi sai Allah ya mata. To wanda yake yin abubuwan da kake ganin su dukkan bid'a ne, yana yi ne da sunan me? Ibada. Abinda kake cewa in bid'a ne, Ba zai samu lada ba, ba za a karɓi aikin shi ba ne. Ko za a karɓa ne? Ba za a karɓa ba. Ana fahimta? Hayaniya ta yi yawa yanzu, har mutane sun zo komai an zo an rikita komai yanzu. Ana son a zubar da martaban sunna da hadisi da mai da mai da mai. Ba za mu yadda da wannan ba insha Allah. An fahimta? Kowane ne kai sai ya faɗa maka ga inda gaskiya take, ga inda daidai yake. Ana fahimta waɗannan matsalolin? Karuwanci addini ne? To aiki, wani aiki ta yi? Hajji ta yi? Umara ta yi? Gidan marayu ta yi? Mana 'yan gudun hijira ta dafa ma abinci? Kare ta ba ruwa, kare ta ba shi ruwa duro ɗaya na fiye wata? Ya? Cikin takalminta ko fifinta. Don Allah, Allah ya yi aiki da wannan ruwan ne ko karen ko zuciyarta? Sai Allah ya ga zuciyarta mai ke ciki? Kyakkyawan niyya. Sai aka gafarta mata duk laifuffukanta, kuma aka saka ta aljanna. Shi yasa kada ka taba ɗaukar kai ne tsaftatacce, wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kowa ka ƙyale shi da ubangijin shi. Yace halaftu yaminan ghayra zi masnawiyyati wala ilma illa husna zannin bi sahibi. Wai babu ilimi sai kyautata zato ma dan uwanka. Yadda kake son ka shiga aljanna, Allah shi ma ya shirye shi. Allah ya mishi, ba haka ne ba? Eh. Allah ba zai aiki da kai abin da kake gani ba, sai abin da Allah ya sani da shi yake aiki. An fahimta? Mazhabin Ahnaf, mutum yana tahiya, kafin ya gama tahiya din sai alwalarsa ta warware, suka ce sallarsa ta yi. Wa qala qaumun, waɗansu malamai suka ce yu'idu salata wa huwa qawlu Shafi'i. Mazhabin Imam Shafi'i sai ya maimai, sai ya sake sallah. Shafi'i saboda me? Shafi'i salatin annabi cikin tahiyan ƙarshe wajen Shafi'i wajibi ne. Na'am ko? Wal hadathu fi salati yubtilu as-salah. Alwala ta warware a cikin sallah, sallah ta ɓaci. Fa alaihi an yatawadda'a wa yu'idu, sai ya sake, wani mazhabin kenan, sai ya sake alwala. Hadasil asgar, in iska ce ya fitar, ai ba shi ya sake alwala ba. An fahimta? Amma suka ce sai ya sake alwala. Saboda me? Lima akhbarana Umar ibn Abdul Aziz قال أخبرنا القاسم بن جعفر قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير بن عبد الحميد عن عاصم الأحول عن عيسى بن حطان عن مسلم بن سلام عن علي بن طلق قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم يتي إذا فسا أحدكم في الصلاة، إن أينك يفتد إسكا أتكين صلى فلينصرف، يفتد صلى تاباتي كنكو، وليتوضأ وليعيد صلاته، يساك صلى. Wannan hadisin shi ma aka ce da'ifi. To sai malam ya ce wa dhahaba qaumun ila annahu yatawadda'u wa yabni ala salatihi idza sabaqahu alhadath. Me suka ce? Babban magana ko? Eh? Babban magana kenan ko? Suwa suka faɗa? Manyan malaman da kai da kanka kasan sai dai ku shiga aljanna tare, ba dai ka riga su ba. Ruwiya zalika an Ibn Umar wa Ibn Abbas, wa huwa qawlu Sa'id ibn al-Musayyib, sayyid at-tabi'in. Wa bihi qala Malik. Eh? Ta cika? Nisabi ya cika? Nisabi ya cika, sai kasuwanci kenan ko. Wa ashabur ra'ayi da Ahnaf. Wa ruya Ibn Umar, an rawaito daga Abdullahi dan Umar kuma, Annahu kana idza ra'afa, aka ce Abdullahi dan Umar in yana sallah shi idza ra'afa sai haɓo ya fito masa, in sarafa fatawadda'a thumma raja'a fabana wa lam yatakallam. In yana sallah haɓo ya fito masa sai ya fita ya je ya wanke, ya yi alwala, ya dawo ya cika sallar, ya yi gini kan sallar da ya wanke, amma ba tare da ya yi magana ba. Suka ce wannan sahha mawqufan kenan ko ya inganta mawqufi akan Abdullahi dan Umar ko. Wa ibn Abbas, an karbo da Abdullahi dan Abbas habrul umma, annahu kana yar'ufu fa yakhruju. An ga ce Abdullahi dan Abbas yana sallah sai yayi haɓu, jini ya fito hancinsa, sai ya fita, fa yaghsilu dama, ya wanke jinin, thumma yarji'u fa yabni ala ma qad salla. Wannan riwaya akwai inqita'i a ciki, Imam Malik ya fitar da cikin Muwatta. Waru ya ibn Jurayj an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha Allah ya kara mata da ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ahdatha ahadukum fi salatihi falyakhudh bi anfihi thumma liyansarif. In ɗayan ku alwalarsa ta warware, da yake abin da ke warware alwalar ba abu ne da ake gide shi, ya ce sai ka kama hancinka, shi a tsammanin habo ne ya fito, ba za a san cewa wani abu ne ya fito ba. An fahimta? To me yasa aka yi haka? Saboda kare mutuncin mutum. Matsalan kare mutunci ɗin nan da kiyaye addini tana da ƙarfi, tana da ƙarfi. Malaman fikihu suka ce saboda kare mutuncin ɗan adam, za a je a yada a sauka a kwana waje, wajen akwai mata a wajen, sai mutum ya yi mafarki a cikin dare, janaba ta kama shi, aka waye gari da sassafe, sai nemi ruwa ya wankan janaba. Suka ce in ya nemi ruwa ya wankan janaba za a tuhume shi da wata, an ba ta sunan mutum nawa. Shi suka ce akan haka kare mutuncin musulmi ya halatta ya taimama ya sallah. Ai shi yasa komai yake tafiya, shi yasa komai yake tafiya. An fahimta? Qala al-Khattabi inma amarahu an ya'khudha bi anfihi, wai abin da yasa aka ce kama hancinsa, liyuhima al-qauma anna bihi ru'afan, don mutane su tsammanin cewa habu ne ya fito masa, ba iska ce ta fita ba. Wa fi hadha al-bab, wa fi hadha babun min al-akhadh bil adab fi sitr al-awra. Wai wannan manzo Allah ya nuna mana ladabi da sitirta al'aura, rufa asiri. Wa ikhfa al-qabih min al-amri, a ɓoye mummunan abu a bayyana wanda ya fi shi sauƙi. Wa tawriyati bima huwa ahsanu minhu. Ana fahimta? Matsalar tana fita? Eh? Wa laysa yadkhulu hadha fi babir riya'i wal kadhib. In kai haka ba kariya kai ba. Ba kai musu kariya ba, iska ta fita ta kasa sai ka kama hancin ka fita. Shikenan ka gyara kai ba barna kai ba. Wa inna ma huwa min babit tajammuli wasti'mal al-haya'i, wasti'mal al-haya'i wal haya'u min al-iman wa talab as-salamati min an-nas, wallahu a'lam.
Mutanen da kenan ma an nema a saka a haka. Ina na yanzu?
A yanzu kowa na neman aibin wani ne ya faɗa, kuma kowa na da aibi. Malamai suka ce kuskuren da ke cikin wannan, in ka ga mutum ya yi aibi sai ka ɓoye. In mutum ya yi kaza, sabon Allah ya yi, sai ka ɓoye, sai Allah ya ma azaba, sai ya baka lada, ka rufe asiri. Me yasa? Ya ce wannan yana wa'azi ko yana karantarwa, mutane ba su san shi ba, suna fa'idantuwa da ilimin shi, suna gyara addininsu. Kana tona masa asiri sai su yi me? Sai su yi me? To kai musu hasara ke. Watakila kuma kai ba ka iya, ba za ka iya yi musu abin da yake yi ba.
Matsaloli ne ba matsala ba. Duk karatu ana yi ne ba koyon ladabi fa. Ana yi ne kowa sai kowa hayaniya, kowa hayaniya, kowa hayaniya. Shi yasa kowa kuma ya shiga wahala. Aka kasa fita. Kuma abin da ake so a karantar da mutane, a ilmantar da mutane su fahimta su gane. Ba a je ana hada rigingimu ba. وروي عن الشعبي عن جرير بن عبد الله قال كنت عند عمر، ya ce na kasance wajen Sayyidina Umar. Fatanaffasa rajul. Ma ma'ana fatanaffasa rajul? Eh? Tanaffasa. Yayi numfashi, to ba ma'ana ya fitar da iska ta kasa, amma sai a ba da labarin na sama. Wanne ne yafi tsafta? يعني الحدث، ولكنه كنا فقال عمر: عزمت على صاحب هذه إلا قام فتوضأ ثم صلى. Wanda yayi wannan abin ya tashi je ya sallah, ya tashi je alwala ya sallah cikin jama'a. Mutum wanda yayi wannan ya tashi je ya alwala, sai mutum ɗaya ya tashi, an tura mishi asiri ko ba tura mishi asiri? To sai a'a, sai aka ce qala Jarirun, sai Jariru ya ce fa qultu, sai na ce i'zim alaina jami'an, dukkan mu zaka ce mu tashi mu je mu sake alwala. Fa qala a'zim alayya wa alaikum, ya ce ina da kaina da ni da ku duk mu sake mu je mu sake alwala. Lamma qumna fatawaddana thumma sallaina. Eh? Ana fahimta? Babu sujudi sahawi, babin da ya zo na sujjadar rabkanuwa. Wannan fa maganganu da ake yi fa manya-manyan malamai ne fa, ba buga-buga su ne ba, manyan malamai ne kuma na lokaci mai tsawo. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة ابن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي: إن أحدكم إذا قام يصلي، تبس ɗayanku in ya tashi yana sallah, جاءه الشيطان فلبس عليه حتى لا يدري كم صلى. Sai zo rikita masa lissafi, sai ya manta raka'a ɗaya ce ko biyu ko biyu ko uku ko uku ko huɗu. Ana fahimta? Fa idza wajada ahadukum zalika, duk wanda ya shiga cikin wannan hali, falyasjud sajdataini wa huwa jalisun, yayi sujjadar rabkanuwa yana zaune, qabli ko ba'adi ba a fada ba, to za a zo a fada daga baya. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن يوسف، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى، كلاهما عن مالك. وقال رجل للقاسم بن محمد: إني أهم في صلاتي. Yace ina ruɗe, ina wahami a cikin sallana, ina mantuwa a cikin sallana, me na yi a cikin sallata? Fa yakburu zalika alayya, sai na rasa abin, sai min nauyi, na rasa yadda zai. Qala, ya ce imdi ala salatika, manta da shaytan, kai sallarka. Fa innahu lan yadhhaba anka hatta tansarifa wa anta taqulu ma atmamtu salati. Alhamdulillah. In ba haka kai ba, shaytan ba zai ƙyale ka ba, sai ya rikita maka sallah, haka sallah me baka san nawa kai ba. An fahimta? Me wani magani aka nuna masa don ya rabu da shaitan? Ya bi shi ko ya kaurace masa? Ya kauce masa, ya ƙyale shi. Babu man shakka fi salatihi, babin da ke magana ce bayanin cewa wanda ya shakka a cikin sallarsa, falam yadri kam salla, bai sani ba guda nawa yake sallah, nawa yayi, raka'a ta ɗaya ce ko ta biyu, ta biyu ce ko ta uku, ta uku ce ko ta huɗu. Bana alal yaqini, sai ya gini akan yaqini. Ya ake gini kan yaqini? Raka'a ɗaya ce ko ta biyu, Ta ɗaya yakini, ta biyu shakka. Ta biyu ce ko ta uku? Ta biyu yakini, ta uku shakka. Ta uku ce ko ta huɗu? Ta uku yakini, ta huɗu shakka. Ba shi kenan ba? Sai ya jefar da shakka, sai ya gini a kan yakini, sai ya cika sallarsa akan haka, sai ya sujjadar rafkanuwa, sujudu sahwi kenan ko? An fahimta? قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا شك أحدكم في صلاته فلا يدري كم صلى، أثلاثا أم أربعا، فليصلي ركعة وليسجد سجدتين وهو جالس. ما معنى، ina ma'ana wannan hadisi? Yayi ya ɗauki ƙaramin kenan ya kawo wanda yake shakka. In ya gama sai su sajada wa huwa jalisun qabla taslimi, qabli kenan ko? Fa in kanat ar-rak'atu allati salla khamisatan shafa'aha bi hatayn. In raka'a huɗu yayi ya kara ya zama ta biyar, to wannan sujadan da ya shafa'a da wancan raka'an da ya kara kenan. Wa in kanat rabi'atan fasajdatani targhimun lish-shaytan. In dai da kuma yayi to ya turmuza hancin shedan kenan. Abinda shedan baya so a gyara kan ilimi, to an gyara kan ilimi. An fahimta? Haka za rawahu Malikun mursalan wa rawahu Sulaiman bin Bilal wa ibn Ajlana wa ghayruhuma an Zaid bin Aslama an Ata bin Yasar an Abi Sa'id al-Khudri an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa hadithun sahih. Akhrajahu Muslim an Muhammad bin Ahmad ibn Abi Khalaf an Musa bin Dawud an Sulaimana ibn Bilal. Ana fahimta ko? قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن خالد بن عثمة قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال حدثني محمد بن إسحاق عن مكحول عن كريب عن ابن عباس عن عبد الرحمن بن عوف قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa idza saha ahadukum fi salatihi, in ɗayan ku ya rafkanuwa ya manta a cikin sallarsa, falam yadri wahidatan salla aw ithnatayn, bai san ko ɗaya raka'a ɗaya yake ko raka'a ta biyu, ta biyu ko ta uku, ta uku ko ta huɗu, falyabni ala wahidatin, yayi gini akan me kenan? Alal yaqin. Fa in lam yadri sintaini salla aw thalathan falyabni ala sintaini, fa in lam yadri thalathan salla aw arba'an falyabni ala thalathatin وليسجد سجدتين قبل أن يسلم. Yayi sujada kafin ya kabli kenan ko? Hadha hadithun hasanun sahihun. Qultu, malan ya ce, hadha alhadith yashtamilu ala hukmaini. Wannan hadisin ya ƙunshi hukunci guda biyu. Ahaduhuma, na farko, annahu idza shakka fi salatihi falam yadri kam salla ya'khudh bil aqall. In yi shakka ƙarami ne ko babba, sai ɗauki ƙaramin sai bar babban, yanzu zai kawo. Wasani anna mahalla sujudi sahwi qabla as-salam. Mas'ala ta biyu kuma, inda ake sujadar sahwi da ake ma irin wannan hali kabli ake yi. Amma al-awwalu fa aktharu al-ulama ala annahu yabni ala al-aqall. Malamai mafi yawanci suka ce yayi gini ala al-aqall saboda akwai at-taharri, ɗaya ne ko biyu. In kana son lafiya sai ka ɗauka ɗaya, yanzu za ka kawo ta biyu, in ka gama sai ka sujjada rabkanuwa. Alaisa ka zalik? To wata ruwaya kuma aka ce fal yataharra sawa, ya kirdadi da abin da yake gani shine daidai. Raka'a ta biyu ce ko ta uku, sai ya tunanai, a kai wannan ta biyu ce, a wannan ta uku ce. To wannan ya zaba ne da kanshi fa, shine taharri sawab ke. An fahimta? To shi ma sai ya sujjada rabkanuwa. Ana fahimta? Akwai rafkan wanda in za ka tsaya awa ɗaya ma ba za ka yi gano ko nawa ba ne. To Aka huta shi ka falyabni ala mastaikara. Raka ɗaya ce ko biyu ce? Ka ce ɗaya ce, ba ta biyu, yanzu za ka kawo ta biyu. Ta biyu ce ko ta uku? Ta biyu ce, yanzu za ka kawo ta uku. Ta uku ce ko ta huɗu? Ta uku ce, yanzu za ka kawo ta huɗu. Ka huta, ba wa a wahala kenan ko ka yi sujudar rakkanuwa. A yi raka'a ta biyu ce ko ta uku? In kai tunani za ka kirda duk wani abin da za ka gane wannan ta uku ce ko a'a wannan ta biyu ce, kowanne ne ka zaba kirda ka taharri kai. An fahimta? Ka yi kirda, ka yi ƙoƙari ne ka gano ta biyu ce ko ta uku. Ba lallai ba ne abin da ka gano na ya zama haka ne ba fa. Ko lallai ne? Ba lallai ba ne ba. Wa yasjudu lisahwi wa dhahaba ashabu ar-ra'yi ila annahu yataharra. Ahnaf suka ce sai ya taharri, kuma zai zo bayyana ina ma'anar taharri. Sai kaga taharri ya dawo kan yakini, yabni alal yakini. Alaysa kazalik? Wa ya'khudhu bi ghalabati adh-dhanni, wa ya'khudhu bi ghalabati adh-dhanni, ko sai ce wa ya'khudhu bi ghalabati adh-dhanni. Ma huwa adh-dhannu? Eh? الظن إدراك نسبة غير مجزوم بها، أليس كذلك؟ إلى الشك والظن وإيه؟ والوهم. الشك عند استواء الطرفين، عند استواء طرفي القضية. الظن عند ترجيح أحدهما، مفهوم؟ والوهم المرجوح. Yace sai ya akhudhu bi ghalabati dhanni, zato kenan. Fa in ghalaba ala dhannihi annaha thalithatun adafa ilaiha rak'atan ukhra. In galibin zatonsa ya zama ta uku ce, to ya kawo ta huɗu. Wa in kana galibu dhannihi annaha rabi'atun fa ya'khudhu bihi. In kuma mafi ƙarfin zatonsa da yake gani shine ta huɗu ce, to sai cika sallar haka. Hadha idza kana ya'tarihi shakku marratan ba'da ukhra, ya zama yana yin shakka lokaci lokaci. Fa in kana zalika awwala marratin saha fa alaihi an yasarifa as-salah indahu. To sai suka kawo matsala, in yanzu ne farkon kokontonsa, wai sai fara ya sake yin sallar. واحتجوا في التحري بما روي عن عبد الله بن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Suka kafa hujja da taharri, ya kirdadi abin da yake gani shine daidai. Idza shakka ahadukum fi salatihi falyataharra as-sawab. Ina ma ma'ana falyataharra as-sawab? Eh, a wanda yake gani shine daidai. Falyutimma alaihi thumma yusallimu wa yasjudu sajdatayn, ya sujadan ba'di kenan ko. Hadha hadithun sahih. Wa man dhahaba ila al-bina'i ala al-yaqin qala, wa anda suka ce sai ya gini akan yakini, sai ya ce hadithu Abi Sa'id wa Abdurrahman ibn Auf mufassarun yusarrihu bil bina'i ala al-yaqini fal akhdhu bihi awla. Wa anna hadisai wannan tabi an fassara su ana nuna cewa ai gini kan yakini kenan. Saboda me sai aka dawo kan taharra, falyataharra sawab. Ma ma'ana at-taharri? To shine sai malai ce wa ma'ana at-taharri al-mazkur fi hadith Ibn Mas'ud inda ashab ash-Shafi'i huwa al-bina'u ala al-yaqini. Yace at-taharri ma gini ne kan yaqini. Ala ma ja'a mufassaran fi hadith Abi Sa'id, li'anna haqiqat at-taharri, ina ma'ana me ya ce haqiqatu at-taharri? Huwa talabu ahra al-amrayn, huwa talabu ahra al-amrayn. Abubuwa ne guda biyu, ka ɗauki wanda kake ganin shi ya fi ci ne daidai, wanda ya fi dacewa. Wa aulahuma bis sawabi, wanda ya fi dacewa da daidai. Wa ahrahuma huwa al-bina'u ala al-yaqini, wanda ya fi dacewa shine gini kan yaqini. In kai gini kan yaqini akwai shakka kuma akwai matsala a ce babu matsala. Lima fihi min al-akhdh bil ihtiyati fi ikmal as-salat. Wa qad yakunu taharri bi ma'ana al-yaqin, wa taharri yana zuwa da ma'anan yaqini, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala: faman aslama fa ulaika taharraw. Ma ma'ana fa ulaika taharraw rashada? Eh, faman aslama fa ulaika taharraw. Aha, ina ma'ana taharri nan?
Yakini kenan. An fahimta? Ana fahimta abin da malam ke fada? Yana tafiya ne da fikihu da hadisi da tafsiri da luga da komai da komai. Wa amma mahallu sujudu sahwi, to sujjadan sahwi kuma ina ake yin shi, kabli ko ba'adi? Wasu malamai suka ce duk sujjadan sahwi kai, abin da ake nufi shine duk abin da ya faru cikin sallah in kai sujudu sahwi kabli, sallah ka tayi. Duk abin da ya faru ciki in kai ba'adi, sallah ka tayi. An fahimta? Kowanne kai, sai dai wanda ya ce kai kabli yana ganin kabli ya fi ba'adi ne, wanda ya ce kai ba'adi yana ganin ba'adi, amma ba wanda ya ce kai kabli ya ce kai ba'adi sallah ka ta ɓaci, sallah ka ta yi. Duk rafkan wanda ya kama shi sallah, in ka mai da shi sujjada shi kabli ka huta, ya yi sallar ta yi. In ka mai da shi ba'adi sallar sa yi. To sai Imam Malik ya zo ya kawo ya nuna musu matsayinsa. Faqad ikhtalafa al-ikhbaru fihi, farawahu Abu Sa'id al-Khudri wa Abdurrahman ibn Auf wa Abdullah ibn Buhaina qabla as-salam. Suka rawaito sujada duk gabanin sallah ne. Wa rawahu Ibn Mas'ud wa Abu Huraira ba'da as-salam. Riwayar Abu Huraira kuma da Abu Ibn Mas'ud duk sujada bayan sallama kenan. Wa an hadha al-ikhtilaf tasha'abat madahib al-fuqaha. Wai saboda wannan saɓani da aka samu, wannan suka ce kabli, wannan badi, sai malamai mazhabobin su suka sha bamban. Fa dhahaba aktharu fuqaha al-madina mithl Yahya ibn Sa'id wa Rabi'a wa ghayrihima ila annahu yasjuduhuma qabla as-salam. Suka ce zai sujada gabanin sallama. Wa bihi qala Shafi'i, mazhabin Shafi'i kenan, wa ghayruhu min ahli al-hadith. Wa ja'alu hadith Abi Sa'id wa Ibn Buhayna nasikhan li ghayrihi. Sai suka aikin nasikh wal mansukh, sai suka ɗauki wani suka yi nasikh wal mansukh. Tunda sun ɗauki nasikh wal mansukh, to mazhabin da suka faɗa din shine abin da ya tabbata kenan. An fahimta? Ko matsalar ta yi wahala ne? Ana fahimta? Ruwiya an Zuhri annahu qala, an karbo daga Imam Zuhri, shehun Imam Malik kenan, Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, babban malami, shehun Imam Malik kenan. Imam Malik da matsayinsa, in aka ce wane ne shehunsa, to wannan shi kuma za a ce masa kenan. Kullun qad fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce dukkan su manzon Allah yayi kabli yayi ba'adi. To yayi za a yi? Illa anna taqdim as-sujud qabla salami akhirul amrayn. To shi ma ya tafi kan nasikh da mansukh kenan ko? Eh? Warawa Muhammad ibn Ibrahim anna Abu Hurairah wa Abu Sa'ib al-Qari' kana yasjudani sajdatay sahwi qabla as-salam. Mazhabin Abu Hurairah duk sujada qabli ne, duk sujada qabli. Wa dhahaba qaumun ila annahu yasjudu ba'da as-salam, wa suka ce ba'di. Wa bihi qala Sufyan ath-Thawri wa ashabu ar-ra'yi li hadith Ibn Mas'ud. To an gama maganar su kenan ko? Wanda suka ce kabli ne, wanda suka ce ba'adi ne. Wanda suka ce kabli, zujan da suka ce kabli shi ya soke hukuncin ba'adi din. Wanda suka yi ba'adi suka ce kowanne aka yi sallah ta yi. Wa qala Malik, Imamu Malik, Imamu darul hijra, ya ce in kana sahuhu bi ziyadatin zadaha fi salati sajada ba'da salam. In sujada da ta kama shi na ziyada ne, to sai sujadan ba'adi. Li hadithi Zil Yadayn, saboda hadisin Zil Yadayn. Wa in kana sahuhu bi nuqsanin sajada qabla salam. In kuma raguwa ya rage sallah akai, sai ai sujadan qabli. Li hadithi Ibn Buhayna, saboda hadisin Ibn Buhayna. Wa qala, sa'an sai ce kullu hadithin warada fi sujudi sahwi yusta'malu fi mawdi'ihi. Wai duk hadisin da ya zo cikin sujadar sahwi ya ce nan manzo Allah ya baɗi, sai ai baɗi, ya ce nan ya qabli, sai ai qabli. To sai a zo kuma fa za a samu wasu matsaloli manzo Allah bai bayani akai ba, bai faru balle manzo Allah ya ce kabli ko ba'adi. To sai ce daga nan kai kabli ta yi, kai ba'adi yayi. Fa in taraka at-tashahhud al-awwala sajada qabla as-salam, ko li hadithi Ibn Buhayna. Wa in salla adh-dhuhra khamsan sajada ba'da as-salam. Ka bi kenan, ƙari kenan, ziyada aw nuqsan? Ziyada. Li hadith Ibn Mas'ud.
وكذلك إن سلم عن الركعتين سجد بعد السلام لحديث أبي هريرة، وكذلك قال إسحاق. مذهب إمام مالك، إمام دار الهجرة. Ko? To an gama da inda manzo Allah ya ga abin da ya kabli, ga inda ya bari, sai ce amma kullu sahwin laysa fihi an nabi sallallahu alaihi wasallam dhikrun, duk rabkanuwa da ya faru ba a samu bayani daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, fa inda Ahmada yasjudu qabla salam, mazhabi Imam Ahmad duk sai ayi su kabli. Wa inda Ishaq in kana ziyadatan fa yasjudu ba'da salam, wa in kana nuqsanan qabla salam. Wa qala Ahmad fi man shakka lam yadri kam salla yatruku shakk. Imam Ahmad ya ce duk wanda ya shakka raka'a nawa yake, ya ce sai ya jefar da shakka ya ci gaba da sallar. Wa tarku shakki ala wajhaini, ya ce barin shakka kuma ya kasu kashi biyu. Ahaduhuma ila al-yaqini wa dhuhtiyatin min umuri ad-dini man farra min shakkin ila al-yaqini, wal akharu ila at-taharri. Na biyu kuma yayi taharri, ya kirdadi abin da yake ganin shine daidai. Faman raja'a ila al-yaqini wa taraha ash-shakk sajada qabla as-salam. Wanda ya zo yanda ya jefar da shakka ya gini kan yakini sai sujudan qabli ko ala hadisi ibn Abi Sa'id. Wa idza raja'a ila at-taharri sajada ba'da salami ala hadisi ibn Mas'ud. An ji maganganun malamai ko? Eh? Da za ka yi makanka adalci yau da daddare ka zauna awa ɗaya ka maimaita wannan abin, ka fahimce su sosai, ka haddace su, shi ke da ka zama babban malami cikin sujadar rukun.
Ba da lada.
Amma duk za ka je ka ajiye, shi kenan, kullum haka yi, kullum haka. Babu man sallar zuhra khamsan, babin da ya zo na wanda ya sallar azhar raka'a biyar, an samu rakkanuwa kenan bi ziyadati. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن الحكم عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الظهر خمسا. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi sallar azhar raka'a biyar. An samu rafkanuwa kenan ko? Salla khamsan. Manzo Allah ya ce ina sallah, iblis shaytan ifrit ya zo zai bata min sallah. Gashi nan manzo Allah ya salla khamsan. Annabi Adam yana cikin aljanna, duk shaytan ya bi shi aljanna, ya bi manzo Allah masallaci, kai ya ƙyale ka a gidan unguwanku, a inda kake, a masallacinka? Eh? To ya kake ɗaukar kai ne ke kan gaskiya, komai naka shine gaskiya. Faƙila lahu, sai aka faɗa ma manzon Allah aka ce azida fi sala, ai kari ne a cikin sallah, yau azhar ta koma raka biyar. Faqala wa ma zaka, sai ce me ya faru? Qalu sallaita khamsan, suka ce ai raka'a biyar kai. Ya yi musu? Fasajada sajdatayn ba'da ma sallama, sai sujada raka'a biyu kenan ba'da ma sallama. To wannan qabli ne ko ba'di? Ya ka ya zama ba'di? Eh? A'a, sifan sujada ya aka ya zama ba'di? Eh? Dole dole ya zama wannan, dama an gama sallar, ba yi sallama ba, ya kuma kabli zai zo? Ba zai yiwu ba. To shi yasa sai a ce me ba a ji kenan ko kabli ko ya halatta. Wannan ba'adin da ya faru dole ne ya zamo ba'adi, ba haka ba ne ba? Ai sallama ne aka, ai sallah ne aka sallame, sa'an nan aka gano ga yadda sallar take, za a yi sujjada, sai kuma a dawo da farkon sallar ko ƙarshe? Eh? Dama an riga yan sallame, ya aka yi kaza kaza kaza, to yanzu za a yi sujjada, ba shi a yi sujjada ba, Dole ya zama dole wannan ba'adi ne, sifar bana surar sallar da sujadan ya zama dole ba'adi ke. Ai ba yadda za a yi, saboda kada wani ya irin wannan ya kabli ka ce a'a sallarsa ba ta yi ba, sallarsa ta yi. Ya zai shi ma ya yi kabli din? Aka tunasar da shi kafin ya sallama ko ya tuna da kansa, zai yi ko ba zai yi ba? وأخبرنا عمر بن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم ابن جعفر قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة بهذا الإسناد مثله. هذا حديث متفق على صحته. أخرجه مسلم عن عبيد الله بن معاذ العنبري عن أبيه عن شعبة. قلت ما لا يجي. وأكثر أهل العلم على هذا أنه إذا صلى خمسا ساهيا فصلاته صحيحة. Yace malamai sun ce in yi sallah raka'a huɗu ya mai yi sallah raka'a biyar amma akan kuskure sallarsa ta yi. Ƙarin da ya yi din ai ba ya ƙara ba ne da gangan ba. An ƙara raka'a wanda ya sallar azhar raka'a biyar da gangan, me hukuncin sallarsa? Ta yi mai, amma da yake ba da gangan ba ne, sallah ta yi ko ba ta yi ba? Ana fahimta a hankali ko? In ba haka ba tafiya ba za ta yi ba fa. Sai ana yi ana duba makasid, me yasa haka, me ya fara haka, me yasa haka, me yasa haka. An fahimci wannan matsalar? Bil ijma in kai sallah azhar raka'a biyar ko la'asar ko isha da gangan sallar ka ta ɓaci, amma mantuwa ce fa. Ha, ashe akwai wasu matsaloli da Allah ba zai kawo mutane ba da su. Su ne mai da mai mantuwa, bacci, tilasta wa mastukrihu alai. Ana fahimta? Eh? Dukkan mu baki ɗaya. Jinkiri a cikin Najeriya. Ai. Alhaji Kabiru Kulo muna gina masallacin nan da muka je can sai aka yi wurin abin nan masayi. Ya ce aba a yi shi babban mana wanda zai kai shekara 20 ka ce shekara 20 a cikin Najeriya nan kuma bukara shekara 20 a cikin Najeriya. Ai sai wahalhalun su wahalar ta yawa kullum wahalhalun kare kuma duk abin da ke faruwa fa da gani an sani, ana sani, ana sani. Wa yasjudu lis-sahwi wa huwa qawlu Alqama wal Hasan al-Basri wa Ata wal Nakhai wa bihi qala az-Zuhri wa Malik wal Awza'i wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Turakun ilimi ke manya manya ma duwatsu kenan a cikin ilimi. Wa qala Sufyan ath-Thawri in lam yakun qa'ada fi ar-rabi'ati yu'idu as-salah wa in bai zauna raka'a ta huɗu ba sai ya saki sallah. Sufyan ath-Thawri kenan. Wa qala Abu Hanifa in lam yakun qa'ada fi ar-rabi'a fa salatuhu fasidatun. Duk ra'ayin su ne wannan. Wa yajibu i'adatuha wa in qa'ada fi ar-rabi'a thumma tamma zuhuruhu. In ya zauna ta huɗu azhar sa ta cika ƙarin su. Wal khamisatu tatawwu'un yudifu ilaiha rak'atun ukhra. Kaji wani eh waɗannan da kake gani suna magana su suka yi jagorancin addini har ya kai gare ka, suka hana idan su bacci, suka hana ci abinci, suka hana, suka yaki kowa saboda addinin ya tabbata. Amma ka ji abubuwan da suke faɗa. Saboda sun yi ijtihadi sun yi kuskure sai Allah kama sun sa wuta. Eh? ثم يتشهد ويسلم ويسجد للسهو. وحديث ابن مسعود حجة عليه. قال حديث ابن مسعود يا كوري wannan. لأن النبي صلى الله عليه وسلم إن لم يكن قعد في الرابعة فلم يستأنف الصلاة، وإن كان قد قعد فيها فلم يضيف إليها ركعة أخرى. Kaga an kore mazhabin Ahnaf ke. An fahimta? Babu man taraka tashahhud al-awwal. Eh?
Lokaci ya cika? Oi.
Ba da lada. Wannan malam magana da malam ne ta ƙarshe ta magana shekara 20 a Najeriya. Kuma yaro da shekara 3 yana tsalle, muka tosa masa wannan bawa daga shekara 20. Kasa da zai. Wallahi ba zai tausaya mai. Lokacin shekara 20 kamar ya zama gidan shi ya zai ji a garin.
So Allah na iya tausaya ma bayansa. Wayan abubuwa da suke duka har manyan ƙasashen duniya duka. Allah ne bai ga dama ba, ran da Allah ya ga dama shi basirar duk ta toshe, sai ga duk abin da za su yi kuma kuskure za su ta yi. To lokacin za su yi ta neman mafita, to lokacin musulmi su suna da mafita su, alhamdulillah Allah ya shirye su. Allahumma ajina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.